Da yadda Ubangiji nasara za ta tabbata insha Allah. Da wannan nake kira ga shugabanni waɗanda annan su ne tsarin siyasa na kowace irin mu'amala, domin mataki na jiha idan suka anso umarni daga gwamnatin tarayya ko daga jam'iyyar APC ta ƙasa, za su tara State Working Committee da State Exco su haɗu wannan umarni, sannan a kira ƙananan hukumomi a haɗa masu wannan umarni, sannan a kira shugabanni na mazaɓu a haɗa masu wannan umarni. To can aikin yake, domin can masu jefa ƙuri'a suke, ku kuma kuke mu'amala da mutanen da ke jefa ƙuri'a. To muna kira gare ku da ku ji tsoron Allah, kamar yadda shugabanninmu na sama da na tsakiya suka haɗa kai aka zama ana mu'amala ɗaya, ana tahiya abu guda, mu ma mu haɗa kai a ƙasa ya zama an yi mu'amala ɗaya, an ci gaba da wannan tafiya bisa ga tsari. Wanda duk ya yi wannan ya nuna cewa yana kishi da abun da waɗannan shugabanni suke yi. Da wannan nake kira gare ku cewa wannan haɗin kai da ake nema shi ne zai kai mu ga nasara a 2027 in Allah ya yarda. Saboda haka shugabannin mazaɓu na kowane ɓangare, da gehen mai girma tsohon gwamnan Sanata Abdulaziz Yari, da gehen mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, muna kira gare ku don Allah mu haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu a matakin mu, kamar yadda shi mai magana, mu mun haɗa kai muna aiki tare, kuma kuma na san kun haɗa kai kuna aiki tare. To muna roƙon wannan haɗin kai a ƙara mai ƙarfi, ya ɗunke ya zama abu guda. Kamar yadda ya ce wannan tarurruka za a dinga yin shi lokaci bayan lokaci, kuma har mataki na mazaɓu, kamar yadda shi shugaban jam'iyya suke shiri, za a dinga yin waɗannan taruka in Allah ya yarda. Da wannan nake amfani da wannan dama mu yi ma shugabanninmu godiya. Waɗannan shugabanni haziƙai jajirtacci guda biyu, mai girma tsohon gwamna Sanata Abdulaziz Yari, mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Allah ya ƙarfafa masu ya sa masu albarka ga abin da suka tunkara. Sannan ina kira munan ba mu da wani decision da muke iya yankewa kan mu'amalar jam'iyya, in dai mun yadda da waɗannan jagorori su ne jagororinmu, su muke koyi da su, su muke biya, to komi za mu yi mu tsaya mu saurara mu jira umarninsu. Ina son duk wanda ya yadda da cewa ya yi alkawari za a jira umarnin waɗannan shugabanni, kuma za mu haɗa kai a inda muke, kuma za mu yi tahiya tare, ina son ya ɗaga hannu ne ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. APC! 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 Allah shi ba mu nasara. Da ba irin wannan magana ake yi ba. Da kowa ya bi da harkar da zai ta yayi, ba za a iya ma kiran irin wannan taron a yi ba. Amma saboda Allah ya arzuta mu da shugabanni waɗanda sun yadda cewa mu'amalar mu mu'amalar su ce, samun su samun mu ne, matsalar mu matsalar su ce, sun riƙe mu hannu biyu biyu da amana, ba su gaza da mu ba. To lokaci ya yi kuma an fara stata, ga shugaban jam'iyya na jiha zaune, wanda daman gwamnati in Allah ya ba mutum gwamna shekara 2 ce gare shi ta mulki wanda zai yi ma al'umma hidima in ya samu sa'a. Yanzu an yi guda, mun shiga guda, in Allah ya raya mu shekara mai zuwa kamar wannan lokaci an yi statan mota, wanda zai shiga ya shiga, kuma direbobi za su fara ja, kuma tahiya za ta yi tahiya in Allah ya yarda. Da wannan muka ganin cewa ya kamata mu yi wannan haɗuwa.
Domin mu jinjina ma shugabanninmu bisa ga wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Duk eskon da annan wurin, babu wanda ga azumi bai amfana da buhun abinci ba daga shugabanninmu. Babu mazaɓar da bata amfana da shanu ba ga azumi, ga sallah daga shugabanninmu. Babu wasu esco waɗanda ba a ba kuɗaɗe ba, wasu 100,000, wasu 200, wasu 500, ya danganta daga matsayin da a gare ka. Waɗannan shugabanni sun nuna mana ƙauna ƙwarai da gaske. To wannan nasara da ake nema wallahi ba za ta cika ba sai mun haɗa kai, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A yau waɗanda a cikinmu waɗanda suka yi abun da ba daidai ba, yau sun ga abun da wannan waƙi'a ta haifa. Waɗanda suka yi daidai muna
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ciyaman na jiha, mai girma ciyaman na local government, sauran yan kwamiti, assalamu alaikum. Alhamdulillah, na yi farin ciki ƙwarai da na ga alamun fahimta ta fara shiga. Muna farin ciki ƙwarai da muka ga alamu ne ni nika gani fahimta ta fara shiga ku. Kuma zan saboda haka ba za mu ce komai ba yanzu. Akwai magana wanda ya kamata a yi, amma lokacin ta bai yi ba. Amma in lokacin ta ya yi, zan mun ka yi ta. Insha Allah, waɗannan shugabanni da kuka gani ana tare da su yanzu, za a gode masa kuma godiya kuma ta ainihi mai kyau. Muna fatan Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba su damar riƙe wannan amana da suka riƙe. Ko kuma mabiya, muna fatan Allah ba ku dama biyayya bisa ga wannan tafiya. Don haka ina kira gare ku, ku sani cewa ita siyasa babu abin da an da girma wanda ya wuce ta jam'iyya. Idan an ka riƙe jam'iyya, to insha Allah za a ci nasara. Sannan kuma kun san jam'iyyar nan tana da manufa, tana manifesto, tana da komi, tana da regulation. Idan an ka riƙe su, ana implementing su, insha Allah za a ci nasara. Muna fatan Allah ya taimaki waɗannan shugabanni wanda sun ka nuna irin wannan halacci, Allah shi taimake su kuma masu jagora. Assalamu alaikum.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau Local Government, Alhaji Tijjani Na'ayya, mai girma Injiniya Babangida Abdullahi Zannan Jamba, mai girma tsohon kantoma na Gusau Local Government, a masu girma shugabanni, musamman tsohon kwamishinoni da tsohon SA-SA, manyan-manyan daraktota, DG-DG da ƙananan SA, assalamu alaikum. Da 'yan uwana, musamman 'yan jam'iyyar APC, shugabannin jam'iyya na mazaɓu 11 da EXCO ɗinsu gaba ɗaya, da 'yan social media, da mata 'yan ɗinmu, da matasa waɗanda aka ƙarfin jam'iyyar APC, shugabanni, mun hito. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi domin wannan taro da shugabanninmu suka shirya don su gwada ma jam'iyyu jam'iyyar APC tana nan daren dandandan insha Allah. A jihar Zamfara, a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau Local Government, 'ya'yan jam'iyyar APC suna nan yadda an ka san su tun inda an ka hito. Kuma insha Allah jawaban da shugabanninmu na yi kowa ya ji su. Muna jiran lokaci
Cikakken godiyanmu zuwa ga waɗannan jagorori guda biyu da Allah ya azurta mu da su, wato ƙaramin ministan tsaro na ƙasa, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da kuma jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Zamfara, sanata mai wakiltar Mafara da Anka da sauran local government. Ina godiya a madadin shugabannin mazaɓu na Gusau Local Government. Muna amfani da wannan dama domin mu miƙa cikakkiyar godiyarmu zuwa gare su bisa gudunmawa da suka bamu tun daga sallar azumi har sallar layya. An yi alherai daban-daban, kuma sako ya zo. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Kamar yadda shugabanninmu suka yi jawabi, musamman Alhaji Babangida ya yi kira gare mu cewa jam'iyyar APC a jihar Zamfara jam'iyya ce guda, kuma tsintsiya ce maɗaurinta ɗaya. Ina amfani da wannan dama, kamar yadda an ka ba da misalai irin ciyaman na Tudun Wadawar na ɓangaren Matawalle da ciyaman na Tudun Wadawar na ɓangaren Shehi, cewa abu guda ne tun daga gare mu har sauran mazaɓu. Wannan magana tabbas haka take. Ina kira gare mu don Allah, don girman Allah, mu riƙe amana, mu mutunta waɗannan jagorori namu, mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya dafa musu. Kuma wannan jarabawa da muka samu, Allah mun rungumi kaddara, muna roƙonka Allah ka dawo mana da damar mu in Allah ya so ya yarda. Saboda rashin lokaci zan takaita a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kowa mai komi da ya haɗa mu a wuri, dukkanmu da 'yan Matawalle da 'yan Shehi, yau Allah ya samu sa'a guda. Mu da ma 'yan Shehi kowa ya san mutane ne masu biyayya. Ba mu taɓa nuna ma kowa wariya ba. Duk ɗaya mun ka ɗauki kowa. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mazanmu da mata mun haɗa kai. Abin da naka kira ga matan mu 'yan APC, don girman Allah banda nuna wariya, mu zama abu guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba wani abu muka so ba ille haɗin kai. Mu yi ƙoƙari har Allah ya nuna mana wanga jarabawa da muka canye, Allah shi nuna mana mun yi zaɓe mun canye wannan zaɓe. Ubangiji Allah shi ba mu sa'a. Mu ba mu da matsala, gaba ɗaya yanzu mun zan abu guda. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah shi ƙara haɗa kanunmu. Allah shi mana jagora. Assalamu alaikum.
Wallahi, wallahi, tunda kuka faɗi ban taɓa jin daɗi irin da yau ba. Wallahi ina cike da farin ciki. Sannan su mata kuna cewa su bar magana, suna yaya suna yaya. Sun yi ga abin da suka mance da gani. Suna cikin wani ciki ne, kuma abin da suka so, Ubangiji Allah, yadda kuka taimaka mana, Allah taimaka muku. Allah da Matawalle da Shehi, Allah ka tausaya musu, Allah ka dawo musu, Allah ka ba su abin da suka nema. Ubangiji Allah ka shige musu gaba. Da darajar Qur'ani. Assalamu alaikum.
Chairman na wannan fati mai albarka, sauran jagorori, assalamu alaikum. Da girma ciyaman, wato wata shawara ce nake so in bayar. Kuma already na ji shi ciyaman ya yi magana, shi ma baban gida ya yi magana a kansa. Wato ita wannan shi wannan al'amari a koyo shi ake bayar da su. So ni ina ba da shawara, duk kun ce a koyo shi za a irin wannan taro. Ni shawara ta a nan shine, ku jagorori a state level ya kamata ba wai sai periodically ba, ku sa lokaci ko yaushe ku zauna ku yi muhawarori akan abubuwa, sa'an nan ku gayyaci ko kuma ku je wajen waɗancan jagorori namu na Abuja, shi a honorable minister Matawalle da shi Sanata Abdulaziz Yari, ku zanna da su periodically kuna gano inda abubuwa suke tafiya. Domin in kuka ce koyo shi za a irin wannan taro ne, to akwai majin daɗi, amma ku shugabanni ya kamata ku yi wannan abu, ko ku su kira ku can Abuja ko su kira ku can Kaduna, a ku zauna da a dinga taro da ku, sannan ku kuma ku zo ku ba da ku yi maganganu akan abin da aka yi. Wannan shine shawara na. Shawara ta ta biyu, to Allah ina roƙo wannan gida, idan wani abu ya Wani abu ne a je a yi mai jaje, a je gaba ɗaya a yi. To in ana yin waɗannan abubuwa, mutane za su fahimci abubuwa na tafiya daidai. Na gode.
Don girman Allah a kawar da shi a rayuwar shi, a ci gaba da ma'amala irin wanda jagororin mu da mu yi. Yanzu maganar da ake ciki na samun haɗin kai ne saboda a samu a tsira tare. Duk halin da muke ciki daidai kowa ya sani. Mu sai mu gode ma Allah, ba mu cikin wayanda suke cikin wani ukuba saboda rashin wani abu na rayuwa, saboda rashin gwamnati. Jagororinmu sun yi matuƙar ƙoƙari su share muna hawaye a matsaloli da ake samu na rayuwa na yau da kullum. To alhamdulillahi, ya kamata mu ba su haɗin kai, duk abin da umarni aka ba mu yi, mu aiwatar da shi tun daga jiha har zuwa rungunan. Allah shi ba mu sa'a, Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
APC, APC, nasara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘Yan uwa da abokan arziki, da Allah ku saurara mana, saurara da Allah. A mai girma Joint Publicity Secretary da ta wannan wuri, masu girma iyayenmu dattawa, mai girma Alhaji Abu Shahada, mai girma baban Alhaji Garba Kocido, Alhaji Ala Mai Gari da sauran dattawa da suke wannan wuri, masu girma EXCO na jam'iyya na Gusau Local Government na jihar suke wannan wuri, mai girma shugaban jam'iyyar APC na Gusau Local Government Alhaji Nanya da duka EXCO ne suke wannan wuri, mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC Alhaji Babangida da duka EXCO suke a wannan wuri, masu girma manya-manyan baki waɗanda lokaci ba zai ban dama a ce duka suna wani suna wannan wuri ba, masu girma shugabannin jam'iyya na ward na Gusau Local Government duka suke a wannan wuri, a 'yan uwa 'yan siyasa, shugabanni na mata na siyasa da suke a wannan wuri, matasa, 'yan social media, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawabi ya gabata ga shugabanninmu na local government da na ward, duk bayanin da ya kamata in yi gwargwado sun isar da shi ga kunnuwan al'ummar su ta wannan wuri. Da farko ina ba mai ba shugabanninmu na jam'iyya tun daga na ruhuna da na ward da na local government da na jihar su ta wannan wuri haƙuri bisa ga tun da Allah ya tarci mu da faɗuwa zaɓe, ba mu samu dama muka yi taro ba na siyasa sai wannan lokaci. A wannan yana da nasaba da matsalar da muka samu ta faɗuwa zaɓe. Kun san idan wani al'amari ya faru, to abu ne wanda sai an zanna da mu da su shugabannin mu, jagororinmu, an yi dogon tunani, an yi dogon nazari, an gane ina matsala take kuma mu ya kawo haka nan, don ba za mu wasa ba, sai a dawo a gyara, a tada motar nan, a ci gaba da aiki domin samun nasara ta gaba idan Allah ya yarda. Ina mai tabbatar muku da cewa a jagororinmu tun daga mai girma jagora Alhaji Dr. Abdullahi Abubakar, mai girma jagora a ministan tsaro Dr. Bello Matawalle Maradun, suna tsaye tsayin daka domin ganin cewa jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyyar ta ba su samu matsala ba a cikin jihar Zamfara. A mun sani cewa kuma mun sani tun da aka waɗe zaɓe, duk lokacin da ya kamata a yi wani abu na alheri daga hannunsu yana zuwa hannunku gwargwadon abin da ya samu. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su yi fashi ba. Ina ganin a arewacin Najeriya babu inda jam'iyyar APC take da Allah jam'iyyar APC za ta shirya tsaf, kuma in Allah ya shirya ta 2027 sai ta shigo da bizin lafiya. Insha Allah. Don haka ba za mu sake rai ɗaki da munafiki ba a cikin jam'iyyar APC. A masanin jagorori na ward, a ku ne ƙashin bayan siyasa, domin shugabannin muna duka suna ƙarƙashin ku. Akwai shirye-shirye, akwai mai tabbatar za a sake yi da ku domin ƙara tsayawa ku zage damce ku gane muna duka tsare-tsaren muna inda adda matsala akwai lokaci a tsaya a gyara. Inda matsala take mun san cewa da tamu ke masu amana tsaya ku diba ku zo tsarin ku kawo shugabannin ku na lokacin gaban su kawo mana domin a tabbatar cewa an gyara don ganin cewa ba mu rai ɗaki da munafiki ba cikin jam'iyya. In Allah ya so yarda jam'iyyar APC za ta sake tashi sama da izinin Allah ta'ala sai mun cimma nasara. Don haka muna godiya gare ku don ka ba da lokacin ku kuka taho a wannan lokaci kuka saurare mu. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun san cewa matsalar tsaro tana damun mu a jihar Zamfara. Wannan matsala ta wuce a siyasantar da ita. Matsala ce wadda za mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kurakuranmu, Allah ya yi mana wannan musiba a jihar Zamfara, kuma Allah ya sanar da mu lafiya, ya taimaki jam'iyyar mu ta APC tun daga sama har ƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuma suka zo ga wannan wuri. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ba jam'iyyar APC haɗin kai. Allah ya taimaki jagororinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan taro ba sabo ba ne ga 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman na wannan jiha ta Zamfara. A lokacin da aka faɗi gwamnati 2019, jam'iyyar APC an ci gaba da gudanar da irin waɗannan tarurruka. A irin wancan lokaci kusan duk wata ake irin wannan taro a mataki na ƙaramar hukumar mulki. A mataki na zone ana yin shi duk bayan wata 2 bayan wancan lokaci da aka samu ibtila'i na faɗuwar zaɓe. So kaga wannan ba wani sabon abu ba ne, kuma makasudin su jagorori da ke sa a yi wannan taro suna sa a yi shi ne musamman saboda 'ya'yan wannan jam'iyya su gane cewa ba wai manufar jagorori kawai sai sadda ake da buƙata da al'umma suke da amfani ba. A al'umma musamman suna da amfani a kowane irin lokaci. Saboda haka ko da an gamu da jarabawa, Allah ya ba mu shugabanni jagorori waɗanda adda jajircewa da sadaukarwa da kuma kishi ga al'ummar da suke jagoranta, na tsaya su jajirce su yi amfani da dukiyarsu da ƙarfinsu da basirarsu da tunaninsu su ga cewa sun kare mutuncin 'ya'yan jam'iyya, sun kare martabarsu wurin kyautata musu wurin al'amura na jin daɗin rayuwa da kuma al'amuran rayuwa na yau da kullum.
Me wannan taro yake nufi?
Kamar yadda ka ji, wannan taro ana yin shi domin ƙara samar da haɗin kai na 'ya'yan jam'iyya da ci gaban ita kanta jam'iyya. Saboda yin shi a lokuta-lokuta shi zai sa 'ya'yan jam'iyya su gane cewa shugabanni sun kula da su, sun muhimmantar da su, kuma kullum zuciyarsu tana a kansu. Ba su suna ta kansu ne kawai ba, a'a suna tasu suna ta al'ummarsu. Wannan shi ne.
A kwanan baya an samu hatsaniya ta jam'iyyar APC inda aka samu ɓangaranci, wanda har shi kanshi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Tukur Fulani Mai Katako, aka samu wani ɓangare suka ce sun dakatar da shi. Wannan yana nuna cewa duk waɗancan matsalolin da aka samu an ɗinke su kenan yanzu, ko an shiga ɗamarar a ɗinke waɗannan matsaloli?
Ai ka san ita harkar siyasa dama koyaushe ba a samun shigar shaiɗannu cikinta. Da kuma kowane irin al'amari dama dole ne yau da gobe a samu kurakurai. Saboda haka shaiɗan ko kuma shaiɗannu sun shiga sun yi abin da suke a irin waɗancan lokuta, amma alhamdulillah kuma ba su samu nasara ba. Abin da suka yi kuma bai tasiri ba. Kuma abin da ya faru muƙaddari ne ya faru, kuma da yardar Allah ya wuce, kuma ba zai sake kuma dawowa cikin wannan jam'iyya ba insha Allah.
Kai ke jagoranta wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wadda ita ce hedikwatar jihar Zamfara. Kuma akwai ɓangarora da dama na siyasa gida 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 da sauransu. Shin wannan taro da kuka yi an gayyato kowane irin ɓangare?
Ai ita jam'iyyar APC jam'iyya ce ta kowa da kowa. Duk wanda aka ce ɗan jam'iyyar APC to ba magana ba ce ta ɓangaranci.
Magana ce ta kai in ɗan jam'iyya ne ka shigo a ƙarƙashin tutar jam'iyya, a ƙarƙashin jagoranci na jam'iyya, a yi duk mu'amala da za a yi da kai a mataki na jam'iyya. Illa dai shi shugabanci gaskiya ne, kuma an san cewa ga kowane irin al'amari dole akwai jagorori, akwai shugabanci. Don haka wanda ya yarda da jagorori, yadda shugabancin su, kuma yana ɗan jam'iyyar APC, in ya shigo a ƙarƙashin jagoranci shugabanci na waɗannan jagorori da ake da su a jihar Zamfara, aka yi tafiya da shi, la ba'asa. Idan kuma bai shigo ciki ba, to muna fatan Allah shi ganar da shi kuma shi ba shi iko ya zo a zama abu guda, a haɗu a yi tafiya guda domin a samu da ake so a cimma.
Daga ƙarshe, ranka ya an yi wannan taro lafiya kuma an ƙare sa lafiya. Wani irin godiya za ka miƙa ga waɗanda kuka gayyato 14 local government?
Alhamdulillah, ya zama wajibin mu Allah godiya don ko tara taro irin haka ce an gayyato mutane da mazaɓu daban-daban, mazaɓa 11, kuma aka samu aka wannan taro lahiya a ƙare lahiya, baka ji inda aka ci ƙwallon wani ko aka zagi wani ba, ko ka ji ga wani can da shi da wani suna wani wasu abubuwa na rashin mutunci. To sai mu Allah godiya na Allah ya shiga cikin al'amarin, an yi shi lafiya, an waye lafiya. So muna ma Allah godiya, kuma muna fatan yadda kowa ya samu zuwa lafiya, to Allah shi ba da iko ya zama kowa kuma gida lafiya.
Ranka da gashi ka halarci wannan taro na 'ya'yan jam'iyyar APC a garin Gusau, kuma kai ne welfare na jihar. Ya kasance da wannan taro da aka gudanar?
To alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ban so in ce wani abu ba saboda mai magana da yawan jam'iyya yayi magana a nan, amma saboda wannan kujera ta jin daɗi da walwala na 'yan jam'iyyar APC wanda suka ji daɗi ga sallah, ga harkokinsu na sallah, bisa ga wayannan jagorori, dole mu mutunta su, mu girmama su, ko musu godiya ta musamman akan irin taimako da tallafi da suka bayar jam'iyyar APC na jihar Zamfara lokacin sallah da kuma lokuta daban-daban. Abu na biyu, wannan yana cewa har yanzu jam'iyyar APC tana nan da kahunta daren da kyam. Abun da muke buƙata yanzu abu biyu ne. Na farko, Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mutum daga sama har ƙasa, kamar da ya haɗa mai girma ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun Shatiman Sokoto, da Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari Shatiman Mafara, tsohon gwamna kuma sanita na Zamfara ta Yamma. Haka zalika, ƙarshe ƙarshe abinda suke faɗa yanzu a 'yan Zamfara, iyakacin mu addu'a akan matsalar tsaro. Talakawan jihar Zamfara, more especially 13 local government, mutanen karkara, har ma abin ya shigo cikin garin Gusau ya zama 14 local government, cewa babu inda baya ɗaukan mutum. Kaga tsaro Allah ke ba da shi, ba mu ba. Kuma kowancan lokaci wayancan gwamnoni da suka yi na baya, tsakanin mai girma Abdulaziz Abubakar Yari da shi His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, sun san ba su ke ba sojoji ke ba da umarni ba, ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda, ba su da civil defense, ba su da jami'an tsaro na horon kaya, amma suka yi managing din wannan jiha domin a samu zaman lafiya. Don haka duk ɗan jihar Zamfara yanzu, matsayin da muke ciki yanzu, ni ɗan Zamfara ne kuma cikin Zamfara muke, babu abin da muke fata 14 local government na ta Emirate banda samun zaman lahiya da aminci a jihar Zamfara. Abin da ɗaya ɗan Zamfara ke so. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana domin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa da yalwar arziki a jihar mu ta Zamfara, 14 local government na ta Emirate da ma ƙasar mu Najeriya.
Ranka da kasancewar ta jam'iyyar APC, a duk lokacin da aka faɗi zaɓe ba a taɓa gudanar da irin wannan taro ba. Shin menene ya kawo tsaikon da ba a taɓa gudanar da zaɓe ba sai kusan bayan shekara ɗaya da faɗuwar?
Saboda su yanan jagorori tsakanin Abdulaziz Abubakar Yari da Bello Matawallen Maradun minista suna shirye-shiryen yadda za su tsara abin ya yi tasiri kuma ya ɗore, babu ƙarya, babu yaudara, yadda kullum ko yaushe ya zan cewa idan an fara ba za a daina ba. Don haka ga taro da ka gani an fara, ba za a daina ba har lokacin da zaɓe zai zo. Ƙarshe dai abin da ke son ƙara gaya maka, sun tsaya sun ɗan yi nazari bisa ga halin da 'yan Zamfara suke ciki kan matsalar tsaro, shi yasa ake zauna suna ba da gudunmawa a Abuja. Ni ga naune ba jiyau ba, mun yi zanna da ministan tsaro baki da baki irin gudunmawar da yake ba jihar Zamfara don a samu zaman lafiya. Haka Malam Alshak Dr. Abdulaziz Yari Abubakar shi ma Mafara, shi ma mun zauna bisa ta ƙarƙashin kasa irin gudunmawar da yake bayawa akan Allah shi kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. To shi ya kawo tsaiko kada a zo ana samun wanga insecurity kuma a ce an dawo ana shirye-shiryen taimaka ma 'yan Zamfara a dawo da kuma wani abu na program na jam'iyya, shi yasa suka saurara. Amma yanzu insha Allahu, da yadda Allah da iko Allah, an fara kenan a tunkari matsalar tsaro, a taba kiɗi, a taba karatu.
Kana ganin jam'iyyar APC za ta dawo mulki a 2027?
To wannan magana da ake yi ni haka ban dariya. Kai kanka kai kanka alƙalanci bisa ga yadda ake ta yadda, saboda babu abin da Ake fama da shi yanzu a nan jihar Zamfara, akwai yunwa, akwai ruwa, akwai yunwa, akwai ruwa, ka fahimce ni. Sannan banda yunwa da ruwa, al'ummar jihar Zamfara suna kallo, ba ma mu da jam'iyyar APC ba, su kansu waɗannan jam'iyyar da ban iya waɗannan sunanta, su kansu suna kawo mana ƙorafe-ƙorafe akan yunwar da ake ciki da ruwa da sauransu.
Amma su sun ce ayyuka suke yi, za su kula.
Ina ayyukan suke? Titin ga da kaga ana yi, ana cewa ana yi, in ka je Bungudu lokacin gama ya ishi a kwatanta shi da wanga titin da ake yi. In ka zo Tsahe, akwai irin wanga titi da aka yi. In ka je Zurmi, akwai irin wanga titi da aka yi. To mu titi bai ba mu tsoro ai. Ai titi babu abin da za mu cewa don girman Allah su dawo ga alƙawarin da suka yi ma mutanen karkara akan matsalar tsaro. Mu dai mu samu zaman lahiya. Idan aka samu zaman lahiya, to mu zo mu fafata. Mu mun san jami'ar APC dama suna yaudare mu cikin ta. Wa mu wa mu mun kaka da kanmu. To kuma mun gani, kowa ya ga bari. Wannan shine.
To mun gode ranka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko muna yi ma Allah godiya bisa ni'imar rayuwa da lafiya da ya ba mu har muka halarci wannan taro. Abu kamar da kai tambaya, wannan taro ne na 'ya'yan jam'iyyar APC masu son ta, masu mata fata alkhairi, wayanda kuma ba munafukai ba, ba kuma masu mata kutun gwila ba, wayanda APC suke yi sak babu kwada. Kamar yadda ka sani, ita wannan jam'iyya ta kira wannan taro ne domin sada zumunci da kuma ƙara haɗin kai a 'yan jam'iyyar APC a wannan jiha. Kuma wannan taro ya gudana a dukkan ƙananan hukumomi 14 da muke da su a jihar Zamfara, domin nuna cewa ita jam'iyyar har yanzu tana nan da ranta, ita ce kuma mafi ƙarfi a nan jihar Zamfara. Kuma domin a nuna cewa abin da ya faru jarabawa ce, idan kuma jarabawa ta same ka matsayinka na ɗan adam, to ka dawo ka gode ma Allah, sai ka diba ina kai kuskure ka gyara domin samun nasara ta gaba.
Na'am, na ji ciyaman yana magana akan cewa kowa ya ƙara zage dantse domin mai wagga tafiya yanzu fa a kawan ma yanzu an ka fara. Kuskuren da an kai baya za a zo a gyara. Wannan kira za ka yi ga kuma sauran?
Kira ga al'umma shine mu taru mu haɗa kawunan mu. Kamar yadda ka sani, kamar yadda shugabanni suka faɗa, waɗanda suka je suka yi ƙarya a dazuka cewa APC ita ce matsalar tsaro, to Allah ya jarabce su ya ba su, yanzu ina matsalar tsaron take? Suka ce ba mu iya ba mutane ayyukan yi ba, sun zo sun kori mutane daga ayyukansu. 'Yan kasuwanmu sun roshe, ana rosa shagunan su ba a kulawa da wasu abubuwa da dama, wanda wannan nuni ne Allah ya jarabta al'ummar jihar Zamfara. Domin idan Allah ya maka ni'ima ha gode, idan kuma ba ha gode ba sai ya jarabce ka. Wannan abin da ake ciki a jihar Zamfara kenan. Kiran mu ga al'umma shine ko menene mu mai da shi ga Allah, mu nemi neman taimakon Allah, Allah ya taimake mu kuma ya ba mu nasara. Kamar yadda ka gani, kai da ganin wannan taron ka san taro ne na waɗanda suka san siyasa da kuma masu yin siyasa da waɗanda suke siyasa da waɗanda ake siyasa da su, kuma su ne masu kai ga gaci da ikon Allah.
To wani fatan alheri za ka yi zuwa gare su?
Fatan alkhairi shine Allah ya ba mu nasara 2027, mu kori